Kamar yadda kuka tambaye ni, yau muna a wannan wuri domin wani training da ake cin implementation training, wato horaswa ce za a baka kafin ka fara aikin da aka baka dama a kan shi. To alhamdulillah, yau ita wannan ƙungiya tamu ta 'yan jarida ta jihar Zamfara, muna ɗaya daga cikin waɗanda za su amfana da wannan shiri na ita wannan ma'aikata ta CSDA. Alhamdulillah, kamar yadda na maka bayani, mun yi zama sosai, muka ga cewa bayan faɗakar da al'umma da ilmantar da su, to wata irin gudunmuwa ce za mu iya bayarwa ga al'ummar mu domin su amfana? Ita ainihin kwamfuta tana ɗaya daga cikin abun da mafi yawancin mutanenmu suke da matsala a kanta. Muna yawata wurare daban-daban, muna ganin yadda ƙananan yara ke amfani da kwamfuta. Shine muka ga cewa mi muke iya yi wanda za mu tallafa ma musamman ɗalibanmu da ke yin jarabawa ko da yaushe. In ka duba ɗalibanmu, zaka ga suna da ƙoƙari sosai, amma ya ka zo yin jarabawa suna faɗuwa, musamman JAMB. To muke kawo haka nan? Ba komai ba ne, rashin amfani da ita wannan kwamfuta ce. So mun zauna muka ga cewa za mu iya, insha Allah, duk lokacin da shekara ta kama, za mu iya zakalo ɗalibai daban-daban daga makarantun ne, muna ba da su training su san cewa ya ita kwamfuta take, ya ake operating ɗinta, kuma ya ma ake ansa tambayoyi kanta. Wannan abun shi zai ba ɗalibai dama, insha Allah, su san yadda za su ansa tambayoyi kafin lokaci yayi. Mun riga mun gama tsare-tsaren da muka yi, kuma muka kai korafin mu, so suka ba mu dama, kuma yau gashi da ikon Allah sun kira mu domin samun wannan training na horaswa kafin fara aiki. A bayan haka kuma, kamar da ka sani, shi e-library wuri ne na bincike wanda kowa na iya zuwa bincike. Mu kamar 'yan jarida muna iya zuwa, malaman da ke karatu suna iya zuwa, ɗalibai haka. So wuri ne wanda ita dama gidan jarida, ka san gida ne na kowa da kowa, kuma gida ne na ilimi. So muka ga cewa wannan ɓangare za mu iya bayar da tamu gudunmawa domin ilimi ya samu haɓaka a tamu jiha ta Zamfara. Kuma gashi yau mun taho, mun riga already mun riga mun fara aikin, amma ba mu da ƙarfin da muke iya kare shi. To yau da ikon Allah gashi mun samu support da insha Allah cikin ɗan lokaci kaɗan za a gama wannan aiki, kuma al'umma za su ci gaba da amfana da shi. Abu na ƙarshe ko na uku wanda muka nema shine gina motorized borehole. Kowa ya sani jama'a, al'umma da dama suna da matsala akan abin da ya shahi ɓangaren ruwan sama, ɓangaren ruwan sha. To ruwan sha kuma suna ɗaya daga cikin abun da suke da addabar mu. So mun yi proposal na borehole, kuma sun ba mu dama, kuma insha Allah za mu yi shi. Kuma an yi shi ba don jama'a, ba don ƙungiyar 'yan jarida kawai ba, an yi shi ne don al'umman wuraren nan su amfana. Kuma za mu yi, kuma za mu tabbatar da cewa insha Allah mutanen da ke wurin nan sun amfana da wannan abu, insha Allah.